Ɗariku a tafi dan Allah. Amma me ya jawo wannan tataɓurzar yau har abu ya girma haka? Kowa yana da tarihin nan a cikin ku. Inda Shehu ya ɗora muridansa kan a tafi a Allah duk ɗaya, da ba a zo mu haɗu da ku mu samar da masallaci ku yankura sai kun nike ni kansa. In ban muku ku bar wa izala, in zo zan faɗa da izala ku kuma shigan mata. An daine ku kan a haɗe aka yi wannan? Kuma shi mai magana ta biyun nan shi ne shaida. Fara fitinan nan fa jama'a, sannan ma ba a san shi ba. Ni nake kiransa a waya, ina haɗa shi da irin mutanen Tijjaniya da suke tare da ni, suka ƙi su rabu da ni. Na kuma fuskanci ba zai yiwu ci gaba da mu'amala da su ba, wutan nan kullun girma take. Shi nake kira in ce to ga ƴan uwanka ƴan Tijjaniya a gu kaza, Allah da annabi ka je ka haɗe da su, abubuwan da suke son na yi ka ɗora a kai. Saboda kyakkyawar alaƙarsa da ni sakamakon irin rainon mahaifinsa na tawassuɗi a aƙida, ba Tijjani ne mai saukin ra'ayi. Ban san adadin da'irar Tijjani da na haɗa shi da su ba a hakan. Sau da haka cewa shi Ibrahim ya zo ya haɗa kan jama'a, ina son a saɓan misali, me yayi ne ya haɗa kan? Me yayi dan ya haɗa kan? Sai da misali ya ƙarfi sai tabbatar cewa ya zo ya haɗa kai. Mu abin da muka sani zuwan sai daɗa raba kai, fitina ta kunnu tsakanin malam da duk shehunan nan da abuta ce haka bacci yake raba su kafin zuwan Shehu Ibrahim. Rugun tsimewa fitina tsakaninsu zuwan Shehu Ibrahim. Mu ɗin nan har da cewa bayan ya zo muka samu, amma mun riski lokacin abin bai gama wannan kwaɓewar ba. Muna yara duk sallah sai an kai mu gida-gida mun gaida su, su kuma ba mu taɓa ganin 'ya'yansu sun zo gaida malam ba. Mu mun riski lokacin da duk sallah sai an kai mu ɗiso, sai an kai mu kafanga, sai an kai mu a san kai mu riski wannan lokacin ba. Yayyan mu an kai su, ana kai su. Amma na riski kafanga, na riski ɗiso. Duk sallah za a kai mu mu gaida malam Shehu mai hula, a kai mu mu gaida malam Sani Kafanga. Su kuma mu taɓa ganin 'ya'yansu wanda su suke da manyan 'ya'ya fiye da malam a shekaru, ba mu taɓa ganin su sun zo yi malam barka da sallah. Duk wani shehun su sai da malam ya mai kasida ta yabo, ba Shehu Ibrahim kawai ba, ya yi Shehu bin Amar, ya yi wa Shehu Ahmadu Tijjani, ya yi kala kala. Ba mu taɓa kiyaye baiti ɗaya da suka yi wa shehun Kadiriya ba su. Malam me bai ba a haɗu. Sannan za ku zo kuna cewa ne hadafin Shehu ya zo haɗa kai, ya haɗa kai da yemi. Ku ba mu misali da yemi na haɗa kan. Amma ku da bakin kuna ta faɗin kasidar da malam yi mai. Wannan na ganin ka tsaya a lafazi ɗaya, wannan fitintunu sirrin sunan daga bai wuce hadamtul ladzi kad assasuhun nan ba. Na zo in rushe ginin su. To ba na jin magana haɗin kai za ta shiga ƙarƙashin wannan. Mai kira ga haɗin kai ɗora muridansa akan na so in ruguje ginin duk da yake gaba. Ko tijjanawan kuma haka ne, in dai baka shiga ƙarƙashinsa ba, gabar bata gaza ta tsakaninsu da ƙadira ba, in dai baka shiga ƙarƙashinsa ba. Da haka ko kafiri ne kai in ka shiga ƙarƙashin shi shike. Amma ko ba Tijjani ne kai in baka shiga ƙarƙashinsa ba, bala'i yana nan tsakaninka da su, ba zaman lafiya kai da su. Ni ne shaida gani kuma kowa shaida ne, ni shahidi ne. Ba ƙasar da ban je ba, ba inda ban taka ba, ba kalmar da ban yi ba, ba ƙaunar da ban yi ba, ba lafuzan da ban yi ba. Amma a haka a maƙiyi, a magauci, a mutumin banza suka dinga kallona sai da fitinan nan ta kai haka, saboda kawai ba na amsa sunan ɗan faira. Wannan shine haɗin kan. Inda gaske ne akwai tsarin haɗin kai a tafiyar ku, ai da ni za ku fara haɗa shi kafin ku haɗa da Kirista. Ni da nake faɗa da maƙiyansa, nake yawo gari gari kan kare shi, kowa shaida ne. Wa muka samu? Sauri. Mun samu Zubaida, Allah ɗayyaba Zubaida mata albarka. To Alai Garba, Allah ɗayyaba mata albarka, rahmatuka arhamar rahimin.
Mu tafi gun mai magana ta biyu. Mai magana ta biyu ya yi minti 27 yana magana. Amma jama'a, minti 1 ya ware wa masu zagin Allah. Minti 1 da sakan 1 don kan rage masa. Minti 1 da sakan 1 a nan kaɗai ya gaya ya ware wa Allah, wanda yana da labarin duk da ya ce shi bai san me ake ba. To ai shi ma wannan wata kalubalance ce in ma hakan ne. Ya kamata wanda bai san me ake bai sa baki. Man lam yakun ya'rifuhu fa haqquhu an yaskuta. Baka da ilimi kan abu ka zo ka sa baki, sai ka bari ka binciki abu ka sanya yake dan kakkai kuskure. To mintin 27 da ya tallan Shehu yake, minti 1 da sakan 1 ya ga dan kai farmaki kan wanda suka taba Allah. Amma minti 26 ba sakan 1 hari ne, 26 a 27 mai magana ta biyu hari ne kan wanda ya taba Shehu. Minti 1 kan waɗanda suka zagi Allah. Mai taba Shehu nan ba inda ya ce da Shehu matsiyaci, amma masu taba Allah sun ce da Allah matsiyaci. Ban da tsiya ta Ubangiji. Amma shi wannan maganganu ne na tarihi na waƙi muke kawo. Aka ware minti 26 ana mai da martani kansa. Allah da aka zurfa wa zagi, mu karewa muke, su tsokana suka yi. Minti 26 ni ake wa martani, minti 1 da sakan 1 akan Allah. Ya wuce gaba. Gatan Shehu ya isa. Kuma wani abin mamaki yadda na ga abin ya zama wasan yara, difa'i ga Allah. Ce ƙarfe 1 dare aka masa waya, aka tambaye shi ya ji me ake ce bai sani ba. Daga baya aka turo masa bayan an mai bayanin me yake faruwa. Ca nake kamata yi bacci ya ƙare sai ka ji me aka yi, musamman hali ya nuna an kira ka zaka je wani gukai magana kan wannan abu dan kai bisa ilimi. Shi na aje bacci ya ci ƙarfinka ka koma gari ya waye, ya kamata ka sa ka ji. Ka ci awa 2 ne da wani abu, awa nawa ne a yini kan dare ka tafi can. Kuma can ɗin da ka je dama ka ba maudu'i ba hadafin kira. Na tabbata wannan magana ce, domin da ka je ita kaɗai kai da wani abu wanda suka neme ka kai da an ji a bayanin ka ya fito. Amma ya zama na magana raddi kawai kai kan wanda ya taɓa Shehu. Kaga kai ma ashe wannan kiran shi ma na wannan matsalan ne. Ya kamata ka sa ka ji awa 2 da ɗan wani abun nan me aka ce ko? Sai ka hau mota ka tafi. To mu san daga ina ba ne, amma dai bai dace ba bisa amana da adalci ka danna forward, kai forwardin na kaset ka tafi rabi. Duk wanda manganu da zaka je kai magana kai baka ji me aka ce ba, sai da ka je tsakiya sai ka saki magana ta fito minti 5, ka ji iya minti 5 ka kashe, ka tafi ka ji ka kama lasifika. Indan Allah an ta san magaskiya nan ba wai a kaddara an yi haka. To shi kenan mu biyo zantuttukan na minti 5 ɗin da ya ce ya ji, wanda ni yaƙini na shi ne minti 5 ɗin nan ya ga zai iya wani ƙadi a duk maganganun da ne. Shi ya sa ya datse nan ya datse ci ga iya inda ya ji, sauran sai ya ji daga baya. Ma'ana sama da awa 2 nan duk abin da aka faɗa haka yake, minti 5 ne kuskure. Wannan shaida ce mai kyau a matsayinsa na malamin jami'a. Ɗalibi ko da ɗalibinka ne a makaranta ya magana ta awa 2 da wani abu, ya kuskuren minti 5, ai ya ci ya wuce. Distinction ma ya kamata a bashi first class. Jama'a, wato ya yi batu kan waye Shehu a ilimin Shehu, waye Shehu a faidar Shehu. Amma magana ce guda ɗaya yake ta maimaita, malamai sun ba shi shaida, malamai. To malamai sun ba shi shaida, Da farko suka ce ni, kuma su malaman da me suka dogara suka faɗi wannan abu? Shaida ta tunda ba ta Allah bace tana buƙatar misdaƙiya. Da an magana ce an kawo faira, to me a fairar nan? Sai ku fito ku yi bayani. Sai a ce tarbiya, to me a tarbiyar? Mabiya yawan masu ta ce Allah ne tarbiyar nan suke shiga, ba ita bace, kowa sani. To yanzu da Allah me abin alfahari a abin da za a dinga shiga ana fito ana kita tauhidi, ce mutum ya ce gai fito ce shi Allah. In an matsa an matsa ce diwani, to Allah da muna tafi kan diwani, tunda dai a dalilinsa ake zagin annabi, ya kamata mu shafa kan diwani. In an matsa gaba a ce yawan mabiya, Shehu ya bankare ko ina mabiyan Shehu. Wannan addini ba hujja bace in fa hakan ne. Ko a ce in yanzu ka yi kuɗi, mu kuma mun ga masu kuɗi da yawa da ba ruwansu da Shehu,